Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Laraba 26 ga watan Nuwambar shekara ta 2025 miladiya. Na ji an ce wani abu ya faru a birnin London ba. Labari ya ishe ni a wani abu da ya faru a birnin London, wai ko menene? Tabbas a cikin wannan faifan bidiyo za mu dubi waɗannan bayanai gabaki ɗaya da suke fitowa a birnin London a daidai wannan lokaci. Akwai wani magoyi bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea wanda ya kira ni tun kafin wannan kara. Mahmud Adamu tabbas ya kira ni, mutumina ne daga jihar Bauchi. Ka san duk ɗan Bauchi mutumina ne. Ko ban san shi ba, mutumina ne kawai, duk ɗan Bauchi na wani wannan duk mutane na ne. Tun kafin lokacin wasan shi ɗan Chelsea ne, yake shi baya so ya ɓata lokacin sa ba. Sun riga sun yi nasara a wannan wasan, an wuce wajen gaba kiɗa. Ya turo saƙon sa, nace to shikenan. Allah ya kai mu lokacin wasa mu zuba ido mu gani. Ƙwarin gwiwarsa ya burge ni, kuma tabbas tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea sun ɗauko wannan ƙwarin gwiwa da irin nasa sun nuna shi a cikin filin wasa. Za mu dubi yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ba da ruwa wa Barcelona a wannan wasan tare da doke ta cikin kwanciyar hankali, ya zama na cewa sun kwashi maki uku a cikin wannan kara. Tabbi. Gaskiya Barcelona sun ji jiki. In gama gaskiya kenan. Wannan ya fi ƙarfin sussukan wake ɗan wuri aiki. Wannan ya kai matakin a ce kawai dukan sakwara ne da wankan jego. Billahi lazi na ga maka. Haba, Barcelona is not coming, ina ga muku. Ya haƙuri kawai. Wallahi sai haƙuri a cikin al'amarin gabaki, ina ga maka. 3-0 da yawa fa. 3-0 aka maka, 3-0 ba ƙarfin ka. In gama gaskiya kenan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta kwashi kashin ta a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Za mu tsinduma, karkada mu. Za mu tsinduma ƙwarai da gaske. Amma ba bayan nan tabbas akwai wai inji menene sunansa, Umar Usman ne ko Usman Umar, mutanen jihar Azare. Eh, tabbas shi da kansa dan Manchester City ne. Shi da kansa ya zo rubutun yake wai da Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Mudassir Brothers kenan. Eh, duk ranar da suka fafata wasa tare da inji Sani Finisha doke su ake gaba ɗaya. To gashi ko sun buga, kuma tabbas jerin ƙungiyoyin guda biyu an nika su a wannan wasa da suka fafata a gasar ta cin kofin zakaru. City ma a gefe guda ta ji jiki kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen a gasar ta cin kofin zakaru. Za mu yi ɗauki ɗaiɗai waɗannan jerin bayanan insha Allahu domin ganin cewar mun warware wasanni da aka fafata tare da yin ɗaure a cikin su duka domin ganin cewar ba mu bar komai a baya ba. Daga nan kuma sai mu dangana wasanni da za a fafata. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tabbas akwai karawarta da Olympiacos, wanda ita ma akwai ƙalubale a gaban ta halin yanzu a daidai lokacin da take shirin tunkarar wannan wasa. Za mu dubi bayanan shirye-shiryen Real Madrid na tunkarar wannan wasa duk da muhawara da ake ci gaba da tafka a cikin sansanin wannan ƙungiya kan lamarin ɗan wasa Vinicius Junior. Buhari Lawan ya fusata, in ka ji a sharan da ya kuza kan al'amarin Vinicius Junior sai ka tausaya wa Vini. Kwarai ku da gaske, amma dai mu ba za mu yi ashariya ba, gaskiya za mu faɗa. Yawa hankalin mu a kwance, Buhari ya ce zai amfani da kalamai masu zafi domin ganin cewa nuna ɓacin ransa kan al'amarin Vinicius Junior. Ni kaɗai na ji waɗannan kalaman, Allah ya fi ma. Eh, shine kawai abin da za mu ce a daidai wannan lokaci. A gefe guda, masu gwagwarmaya ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool yayin Manchester United a gwagwarmaya. Kwarai ku da gaske za su tunkari PSV Eindhoven a gasar ta cin kofin zakaru. Wasa ne mai ɗumi, wasa ne da zai ƙayatar, wasa ne da za mu mai da hankali a kansa. Sai kuma babban wasa, karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da Bayern Munich a wannan gasa na cin kofin zakaru. Shi ma kana iya cewa na ɗaya da na biyu ne za su gwabza a saman teburin gasar ta cin kofin zakaru a ranar Laraban nan. Babana akwai bayani, ba mu da lokacin ɓata lokaci ko na minti guda. Kwarai ku da gaske, duk da akwai magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea kamar da kaji Mahmud Adamu na ƙungiyar ta wato Chelsea mutanen jihar Bauchi, sakonsa ya shigo tun ma kafin a ji ko ina dangane da wannan kara da Chelsea ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Sai shugaba Abubakar Umar yan kanki 41 kawai ke ta rubuta mu, yana ta rubuta 41 41, lambar Estevao William mana kai kwa lambar su ce nake to ko zan kira 41 a waya na ne ga ko Estevao zai ɗauka, shine abin da ban sani ba. 41 kawai ke ta rubuta, nace masa yaron mai ne, yaron mai ne. Amma fa baban gidan Dida na ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona saƙon sa ya shigo shi ma tun kafin wasan, yake su ba ruwan su komai faru, za su bar komai a hannun Allah, za su kuma ci gaba da tallafawa da shafi. Yake to shikenan. Eh, kyakkyawar niyya yana da amfani kuma muna godiya 100%. Ga kuma Nura Wala da shi ya turo sakonsa saboda a kuza dan wasa Ronald Araujo na ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona a shari'a ne. Za mu yi karkada mu. Eh, a cikin wannan bayani da za mu yi ƙwarai da gaske dole akwai matakin da za a je za a kuza a shari'a, karkada mu. Eh, za a kuza ta, kwantar da hankalinka. To ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta ji jiki a cikin wannan kara ko shakka babu. Amma fa Ƙungiyar ƙwallon kafar Chelsea ita ce ta bata ruwa da kyau a cikin wannan wasa kamar da ka sani. Gaskiya Chelsea sun ji daɗi a filin wasa na Stamford Bridge. Wannan kara kasance kamar wani biki ne suka samu nasarar yi akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan wasa ko shakka babu. Estevao Willian aka ce wai ya nuna Lamine Yamal cewa ga yanayin yadda ake abubuwan, ba wai surutu ba ne cikin al'amarin. Nace to shirban Yamal ma da yi magana ban da abin ku ba. Ku dai sanyi yayi yawa a ƙasar Ingila ne fa, shi yasa sanyi ne yawa a ƙasar Ingila, shi yasa Yamal bai gane menene abin da aka cikin wannan wasa ba. Kaga ya saka riga mai dogon hannu, ya ɗauki hand gloves ya saka a hannunsa, to shine ya sa safar hannu, ya saka dogon sanyi. Kasan ƙasar Ingila musamman idan aka zo wannan lokaci watan Disamba ƙarshen shekara, sanyi yayi yawa, shine abin da yasa shi kuma Estevao ya riga ya saba. Yau watan tsaro a Ingila yana nan dama tintin. Amma fa idan muka ɗauki abubuwa mu yi bayani ta hanyar da ya dace, babana a Barcelona babu wanda ya ƙoƙari. Ka manta da wani duk hayaniya da ake, billahi lazi ban cire maka kowa ba. Duk sun buga kame kamen su ne kawai aka wuce wajen. Har mai tsaron gajuwa gashi an gama a cikin wannan wasan babu wani abu da ya gane. Chelsea ne ta riƙe wasan, ta mamaye wannan wasa gabaki ɗaya, ta mai da shi wasan ta cikin kwanciyar hankali. Shine kaɗai abin da suka yi. Duk da cewa a farkon wannan wasan sun faro ta da ɗan gwagwarmaya kaɗan kaɗan, don a cikin waɗannan mintuna na farko farko ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ɗan wasan ta Ferran Torres ya samu damar da ya kamata ce ya amfani da ita. Ka gane bambancin babban ɗan wasa kenan da ƙaramin ɗan wasa. Wannan damar da Lewandowski ne Allah sai dai a ɗauko ta. In ga ma gaske Allah ɗauko ta za a yi. Saboda shi ya san muhimmancin wajen da ake halin yanzu. Ya san kuma wannan ƙwallon daga zaran ya zira ta, fasalin wasan gabaki ɗaya ma sauya. Daga wannan damar da Ferran Torres ya barar ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta fara farfadowa tana shigowa cikin wannan wasan. A hankali a hankali Barcelona kuma ana tafiya tana ban kwana da wasan, tana ban kwana da wasan, har aka kai matakin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta zira ƙwallo. Sun zira ƙwallo ma guda nawa aka kashe saboda satar gida. Ƙwallo nawa ina ga sun ci aka biyu. Enzo Fernandez ya zira ƙwallo so biyu duka a satar gida. Bayan na uku kuma dan wasa wato menene sunansa Cucurella ya saro ƙwallo mai kyau da shirman Ferran Torres da shi da Jules Kounde suka ci Barcelona su biyu su cikin kwanciyar hankali. A aikin banza, a shiriritar banza suka zura ƙwallo haragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ni ban taɓa ganin da haka ku bi fa babu wani matsin lamba, ba kowa akan ku, ku biyun ku kuka tabbatar da cewa wannan ƙwallon ta shiga garin ku. Da wani yake mun dama zai ina ga mu Ferran Torres ɗin nan shirme ne gabaki ɗayansa. Haka zalika Jules Kounde, nake Kounde ne ba ruwana, amma Ferran Torres ba zan yadda ba. Duk da na san shi ba babban dan wasa ba ne, shi ma faɗa ka ci ba babban dan wasa ba ne wanda ya kamata a ci ana dora masa nauyi na ci gaba da jan ragamar tawagar wannan ƙungiya musamman a ɓangaren zira kwallaye. Nace masa wannan kan bani da jako na minti guda, ya nuna karar a filin a cikin wannan wasa ko shakka babu. Babana ba za mu manta da al'amarin Chelsea ba, kansu za mu dawo, saboda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea wannan dare daren nasu ne ƙwarai da gaske, dare ne da suka taka muhimmiyar rawa, dare ne da suka sa wasu suka yi dogon dare ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan wasan Barcelona ta gagara taka da ita a komai da ya faru a cikin wannan wasa. Kuzarin da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea suka saka, yanayin yadda suka taka wasa, yanayin yadda magoya bayan ƙungiyar suka fito suka goyi bayan 'yan wasan, wanda wannan shine abin da ya tasiri a cikin kawunan 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tare da ƙara kunna musu ta a jikinsu na ganin cewa sun taka rawa ta hanyar da ya dace. Wannan ya taimaka musu. Kuma ka san me burge ni? Yanayin yadda Chelsea ta shirya kanta a cikin wannan wasa. Babana za mu iya faɗan duk abin da muke so kan mai horo su Enzo Maresca ba. Za mu iya duk jawabin da muke so kan mai horo su Enzo Maresca, duk mu yayin mu gama gaba kida. Amma a ƙarshe wallahi ya san me yake a manyan wasanni. Billahi lazi ana iya samun kuskure nan da can wanda kowa yana iya tafka kuskure a rayuwar duniyar nan, amma idan ka lura yawancin manyan wasannin da suke fafata, Maresca yana samun ƙungiyar sa mafita kuma tana kawo sakamako ƙwarai da gaske. A ganin haka suka lashe Club World Cup. In baka manta ba, gashi yanzu duk ƙungiyoyin da suke tunkara, kaga da yadda suka yi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan wasan. Bari mu jira karawar su ƙarshen mako da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ko shakka babu. Ka san me ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a cikin wannan wasan? Dan wasan da Marc Cucurella shine kulle Lamine Yamal gabaki ɗaya cikin wannan kara. Kuma ba shi kaɗai ba, ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ta Chelsea duka yanayin yadda mai horaswan ya shirya su tabbas abin ya kyau. Allah ban taɓa tunanin su Trevor Chalobah za su zo su ɓoye Lewandowski ba. Ban taɓa tunanin Wesley Fofana zai ba da damuwa ɗan wasa Robert Lewandowski da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona gabaki ɗaya ba. Mintuna 45 na biyu na wannan wasan, anya Barcelona bayan wannan ƙwallon da Rafinha ya buga mai tsaron raga ture a kona abu da suka yi kwa. Babu wani abu guda ɗaya da zaka iya tuna ka ce gashi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta yi a cikin wannan wasa na ga maka. Wallahi tallahi kwa.
Kawai sun je dai sun buga wasan ne. Ka san kuma Chelsea sun hau ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kamar zazzaɓi ne a mintuna 45 na farkon nan. Hawa kansu kawai suke ƙwallo idan an samu harin zira ƙwallo suke ƙoƙarin kaiwa. Suna ƙoƙari na ganin sun shaƙe Barcelona, suna ƙoƙari na ganin sun taka wuyan Barcelona domin ganin cewa sun sa wuƙa sun yanke wuyan nasu gabaki ɗaya. To a wannan lokacin ana buƙatar manyan 'yan wasa ne su tashi tsaya domin ganin cewa sun riƙe wasa. Ana buƙatar manyan 'yan wasa ne su yi ƙoƙari na ganin cewa sun kwantar da hankalin kowa, sun nutsar da 'yan wasan ƙungiyar gabaki ɗaya. Babu Pedri, bayan da za ka samu wannan abu, Frenkie de Jong hayaniya ne kawai. Maganar gaskiya, shi ma na gane da bazar Pedri yake takarwa wannan ƙungiya gabaki ɗaya. Wallahi da bazar Pedri yake buga. Shi yasa ne tsammanin ana tafiya hutun rabin lokaci mai horar su Hansi Flick zai sanyo ma Casado cikin wannan wasan, saboda wasan ta nuna kamar nasa ne. Dan in ka duba ƙungiyar ƙwallon gaba da Chelsea ta yi amfani da ɗan wasa Reece James a tsakiyar fili, wanda ka san da kuzarinsa da ƙarfinsa da kuma lissafinsa da kuma iya ƙwallonsa gabaki ɗaya. Ga Moises Caicedo, ka sani in dai magana ce ta sa jiki a wannan kakan wasan yana ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallo da za ka gani ka ce tabbas yana taka muhimmiyar rawa. Ƙwarai ku da gaske. Ga ɗan wasa da ya shigo cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan wasa, wato Andre Santos, shi ma bayan hutun rabin lokaci. Kaga guduma da ya bayar shi ɗin ma a tsakiyar filin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. To na yi tunanin tun da wuri mai horaswa Hansi Flick zai sako ma Casado, amma ina shi ma kaman ya ruɗe yanayin da ƙungiyar take buga wasa, shi ma haka ya buga wasa. Sai kuma shiriritan ɗaya daga cikin mataimakin kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, Ronald Araujo, shine binne ƙungiyar gabaki ɗaya. Kamar yadda faɗa, lokacin da ke tsammanin manyan 'yan wasa su tashi tsaya fa, amma lokacin ne ɗan wasa Ronald Araujo yanke hukuncin binne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona daga wannan jan katin bana ya neme shi na rasa. Nura Wailari kan gagara haƙuri ma ya kira ni a lokacin. Dan dai kawai bana kusa da wayan ne. Yawwa, bana kusa ne shi yasa ban ɗauka ba sai can da aka tashi a wasan, dan na ajiye. Ka san wani lokacin ana buga manyan wasanni, ka ajiye wayanka a gefe ka mai da hankali ka ga abin da yake faruwa, shine abin da ya dace. Sai da aka tashi na kira Nura Walari nace masa yani ne, ya ce ai ya so ya kira ni lokacin da abin yake damun sa ne, dama ya suruta sa kan al'amarin dan wasa Ronald Araujo. Nace yanzu ma za ka yi ce yanzu ta wuce shikenan. Amma Araujo ba wannan shine karo na farko da aikata irin wannan abin ba, kuma ba shi ba ne na biyu, ana magana ne na uku. Karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da PSG yayi haka shekaru 2 da suka wuce. A wannan lokacin Barcelona tana jin ragamar wannan kara. Karawansu da Inter Milan ya shigo daga benci ya ba da ƙwallon da ya tabbatar da cewa an doke Barcelona a wannan kara. Ga wannan wasan ya ana buga wasan tana tafiya salin al, katin gargaɗi na farko ma shiriritar banzansa ne ta ji aka ba da wannan katin. Shiriritar banzansa ce kawai ta jawo wannan katin gargaɗi na farko. Korafin shiririta na hayaniya. Jan katin da aka bashi kuma da ganganye wannan abu. Shi kansa ya san saboda da aka sallame shi ko korafi bai bi juyawa ya tafi. Wanda ya nuna maka cewa ya san a wannan wurin ya aikata gagarumar laifi wanda ta tabbatar da cewa an sallame shi. Amma ka san me, dole in jinjina dan wasan ma Cucurella a wannan wurin. Cucurella ya hana dan wasa Lamine Yamal taɓuka abin kirki a cikin wannan kara. Hasali ya maida wannan ɓangaren gabaki ɗaya nasa, ya ɗauki ƙwallo ya shiga ya zo tara gidansa, kuma a garin wannan shige-shigen ne ya je shigo shigar har ya shigo da jan kati a cikin wannan kara. A garin shige-shigen nan ya shigar ya shigo har ya ba da ƙwallo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona shirman 'yan wasan ta na baya guda biyu, Jules Kounde da shi da Ferran Torres suka zura ƙwallo a ragar ƙungiyar cikin kwanciyar hankali. Ya cancanci kyautar gwarzon ɗan wasa da aka bashi a cikin wannan wasa da jerin ƙungiyoyi guda biyu suka kwafsa a wannan kunce suka gwabza a wannan gasa na cin kofin zakaru ko shakka babu. Babana Araujo a bar shi da kafa ya kamata ya taka tun daga birnin London har birnin Barcelona ta ƙasar Spaniya. A gwada masa idan akwai doshe ya bi doshe, in babu kuma ya bi hanya ɗoɗar, kar a taimake shi. Kar wanda ya kuskure tausaya masa ya bi wannan hanya. In albashinsa ana biyan sa 100,000 ne a rage ta koma 20,000 saboda yana da iyali, iyalinsa ba su suka shirman da ya ba, saboda wannan ainihin shiririta ne na mataki na farko a duniyar ƙwallon ƙafa. Na ga maka ni wallahi ƙungiya na ne in ya ƙara buga min ƙwallo in zama talo-talo. Allah tafiya zai wallahi sai ya tafi, dan iska ne shi. Haba da Allah, wannan shirin na ga maka wannan shirme ne na mataki na farko a duniyar ƙwallon kafa billahi lazi. Duk da mai Horsto Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona yayi ƙoƙari na ganin cewa ya kawar da abin gabaki ɗaya kada ya zama da cewa tana kan wannan dan wasa, amma mu ba za mu manta ba, ba za mu manta billahi lazi, ba za mu manta ba ko na minti guda a daidai wannan lokaci. Barcelona ta rasa lissafin ta gabaki ɗaya cikin wannan kara, 'yan wasan ta dukan su ɗaya bayan ɗaya suka ta tafka kurakurai a cikin wannan kara, kuma su ne ababen da suka kawo matsala ƙungiyar ta gagara yin wani abin kirki tare da samun sakamako a daidai wannan lokaci. Karbu da Barcelona. Barcelona suna matakin ƙalubale a halin yanzu na ga maka. Chelsea ne suke matakin jin daɗi da kwanciyar hankali. Kamar yadda ga maka Cucurella gwaska ne. Cucurella ƙwarai da gaske gwaska ne, amma fa shi da alama ya buga wasa ne da biyu.
Saboda ya buga wasanni 48 wa karamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ba ba shi dama ba. Aka kore shi tafi bar wannan ƙungiya. Shi yasa ki to shikenan, yanzu zinarin da kuke ji da shi, gwal din da kuke ji da shi, barin taka masa birki kuma in ba ku matsala ɗaya ɓangaren. Ka dai gani a ƙarshe menene abin da ya faru? Jan kati da kuma tilastawa Barcelona dai ta zara ƙwallo a ragarta a cikin wannan kara ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, tawagar 'yan wasan ta baki da sun cancanci yabo muhimmi bayan wannan rawa da suka taka na ganin sun doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ai idan ban yi magana kan Estevao Willian ba, ina ga da safe shugaban Barcelona, shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea Abubakar Umar ɗan Kanki zai turo 'yan sanda su ɗauke ni. Yawa gwanda mu dawo baya. Ba mu maganar ƙwallon da Chelsea suka zira ba ko? Ƙwallo na farko tabbas kaji an yi maganar ta dogon bayani saboda 'yan wasan Barcelona sun taka muhimmiyar rawa. Amma ƙwallo na biyu fa, ɗan wasa Estevao Willian shine mutumin da ya taka muhimmiyar rawa. Yace wannan dare ya kasance dare na wato mafi muhimmi, dare mafi muhimmi a tarihin sa na Bundesliga, kamar da matashin ɗan wasan ya bayyana. Yace kai yaron nan ku tambaye shekarar sa 18 ko shi ma kan bala'i na. Ka gani da ɗauki ƙwallon ba. Fa Kubasi ya shiga da shi, Kubasi ne fa ya shiga da shi a wannan wurin. Ya shiga, ya yanka shi, ya wuce, ya shiga, ya kuma jibji ƙwallon ga maka da kafarsa ta dama. Ya ci mai tsaron raga zuwan gashi kama in ka iya ba kai suke zuga ba dan bala'i nan. Wallahi ƙwallo raga, yaron yanda yake ɗaukar ƙwallo yana yankar mutane ɗaya bayan ɗaya, yanda yake ɗaukar ƙwallo yana tafiya, yanayin shige-shige da yake da fice-fice a cikin guraben wasanni na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da abokan kara, tabbas dole kawai idan ka kalli shi ka ji daɗi a ranka. Dan wasa Estevao Willian su ne makomar ƙwallon kafa da yake hannunsa a shekaru masu zuwa. Ana ta bayani kan Bukayo Saka da Lamine Yamal, ga wani ɗan takara shi ma shigo wannan lissafi kuma irin gurbin da suke buga. Babana Estevao Willian ya iya ƙwallo, ya kafa tarihi a wannan karan. Ya kafa tarihi idan ya zama ɗan wasa wato matashi na farko wanda bai kai shekara 21 ba, da bai ma kai 20 ba, wanda bai kai shekara 20 ba gabaki ɗaya da ya zira ƙwallo a wannan gasa na cin kofin zakaru a wasanni guda uku na farko a jere da ya fafata a wannan gasa, inda ya fi sahun ɗan wasa Erling Haaland da Kylian Mbappe. Nace tabbas wannan yaron yanzu ya ɗauki hanyar shiga cikin jerin fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallon ƙafa a daidai wannan lokaci. Wallahi na ga maka, ta san dan wasa Kylian Mbappe da shi da Erling Haaland duk sun aikata haka. Ina ga Mbappe a shekara 18 ne, shi ma kuma dan wasa Erling Haaland ya a shekara 19. Gashi ma yanzu Estevao Willian dai haka a shekara 18 a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Babana wala Estevao wannan ba ƙaramin ƙwallo iya ba. Yaron za a je da shi ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Za a je da shi ƙwarai ku da gaske. Tunda shi kansa mai horaswa Enzo Maresca da aka tashi a wannan wasan sai da ya ɗauki lokaci na musamman ya jinjina wannan matashin ɗan wasa. Aka tambaye shi to ya zai fara a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, ya ce za a jira a gani ƙwarai da gaske yanda al'amarin zai kasance. Amma wannan lokacin shine lokacin da ya dace ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea dama ta yi marmarin tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Wallahi na ga maka, ana gwagwarmaya, ana ta korafi dangane da ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wasa huɗu kenan a jere yanzu ba a zira musu ƙwallo raga ba. Ana maganar sun ka ƙarshen wasanni 24 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta shafe a gasar cin kofin zakaru tana zira ƙwallo raga, inda ta zira ƙwallo 67. Wannan shine karo na farko da aka taka birki wa tawagar mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan gasa, ya zama da cewa ba ta zira ƙwallo a raga ba. Wallahi na ga maka, ba zira ƙwallo a raga ba ko na minti guda a daidai wannan lokaci. Da ce to tsautsayi ne, in tsautsayi ne tana iya faruwa dama. Gashi yanzu Chelsea sun zakuɗa sai shiga cikin jerin ƙungiyoyi huɗu na farko ne a wannan teburi na gasar cin kofin zakaru, ba ma takwas na farko ba. Billahi lazi sun cancanci ai ba musu ba. Yara ne ake ta bayani, yara ne, yara ne. Wallahi wannan yafi ƙarfin yarinta. Iyawa suka nuna karar a fili, suka nuna cewa za su iya taka tare da manyan su a wannan kakan wasan ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona yanzu haka idan ka dubi wannan teburi zaka ga makin ta 7 ne kacal bayan wasanni 5. Hanya za su iya shiga cikin jerin ƙungiyoyi takwas na farkon nan kwa? To, magoya bayan ƙungiyar irin su Nura Wailare, su shugaban magoya bayan ƙungiyar bana suna ta cewa ai ba sai an kare a cikin jerin ƙungiyoyi takwas na farko ba ne ake lashe wannan gasa. Ina ganin wani ma a Facebook yana gaya ya ce ba sai an lashe, wato ko in ce ba sai an lashe wasannin rukuni gabaki ɗaya an karkare a saman teburi shine ke nufin za a iya lashe wannan gasa ba, saboda sun ce PSG ma haka ta kakan da ta gabata, wanda ka gano matsalolin ka halin yanzu ka gyara su kafin a kai matakin da za a shiga ainihin gasar ko shakka babu. To Sun haƙura da jerin ƙungiyoyi takwas na farko kenan bisa ga dukkan alamu. Flick shi da kansa ya tabbatar da cewa wasanni guda uku da ke tafi a gaban Barcelona yanzu haka maki 9 ne a wannan gasa, dan haka dole ne sai jajirce domin ganin cewa sun kwashi waɗannan maki gabaki ɗaya. Mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya tabbatar da cewa Rafinha, Marcus Rashford dawowansu tabbas abu ne mai kyau, da kuma Pedri da yake dakon dawowansa nan ba da jima ba. Yace tabbas 'yan wasa ne wanda za su zo su kawo bambanci sansanin ƙungiyar ta Barcelona, tun da ya riga ya ga wannan bambanci yanzu haka a sassanin atisayen ƙungiyar. Yace Barcelona yanzu haka tana buƙatar daidaito ne, musamman ɓangaren tsare gida, su rage yawan ƙwallaye da ake zira musu a raga. Yana magana kamar ni ƙwarai ku da gaske. To bayanin dai shine za mu jira mu gani, tun da ya ce a makonni masu zuwa za mu ga sauyi dangane da wannan toga na Barcelona gabaki ɗaya kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Amma fa da irin waɗannan ƙwallayen da ake zira musu, gaskiya Barcelona kullu hafi musiba ne yanzu kawai. To wani na gan shi a Facebook yana ga muke cewa wai ya kamata idan na zo faifan bidiyo in yi magana in ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tana cikin tashin hankali kuma Barcelona kullu hafi musiba. Ina faɗa to wala kullu hafi musiba kuma wa ma fiha illa bala'un yataqaddaru nasu bi ghairi dalil. Wallahi tallahi Barcelona akwai tashin hankali, akwai matsala fa, ina gama billahi azum akwai matsala a cikin sassanin wannan ƙungiya. Shi ko Maresca babu ma ruwansa ga baki ɗaya ko na minti guda. Ya ba ƴan wasan su kawai ga baki ɗaya ce tabbas sun taka rawar da ta burge shi a cikin wannan kara, ya jinjina Estevao Willian da kuma ɗan wasa Liam Delap wanda shi ma kaga ya shigo cikin wannan kara ya taka tasa rawar tare da taɓa zare a cikin wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta yi. Kuma wannan shine karo na farko da Liam Delap yake zira ƙwallo a gaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a filin wasa na Stamford Bridge. Maresca bayyana jin daɗin sa kan wannan rawa da 'yan wasan suka taka, inda ya bayyana cewa yanzu fa hutun awa 48 suke da shi a shagali. Yace a ɗauke wuta na mintuna na awanni 48 masu zuwa, a ɗauke wuta. Yauwa, kaga yana nufin a shagali kenan. Yace ai shagali awa 48 suke shagali za a yi. Daga nan kuma sai hankali karkata kan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Nace kun samu rinjaye ba ƙarin kwana ɗaya na hutu a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, duk da cewa wannan kara zai kasance akwai bambanci ko shakka babu tsakaninsa da wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Kai, mu bar 'yan Barcelona su huta kaji, billahi lazi mu bar su su huta yanzu. Yanzu mu je shagon Alhaji na Allah AB Investment mu karɓi sako kafin kuma mu dangana ɗaya ɓangaren. Tunda Alhaji Aliyu Salamu ta Gombe kullum bayanin su zai maka iPad mai horaswansa ne na Barcelona, don haka akwai haɗin gwiwa. To shikenan mun haɗa gwiwar nasu yanzu. Eh, mun haɗa shi in ji wayo Allah na, in ji Usman Umar na ƙungiyar ta Manchester City ce Mudassir and Brothers kenan, ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona da Manchester City. To duk an binne su. Eh, an binne su, Allah ya ji kansu kuma. Eh, Allah ya ji kansu. Yanzu bari mu karɓi wannan sako daga shagon Alhaji na Allah Investment kafin mu nausa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Amma kana da labarin Alhaji na Allah AB Investment ya sabon zubi? Na gaya maka an kasa sabbin kayayyaki daga sassa daban-daban a faɗin duniya wannan shagon. Kowane irin kaya kake buƙata, in dai wai sutura ne da zaka sanya a jikinka, ka kulle ƙofa kawai ka laluba Alhaji na Allah AB Investment, insha Allahu buƙatar ka za ta biya cikin kwanciyar hankali. Ka gane ai, yanzu lissafin nasa ya sauya gabaki ɗaya saboda an kawo wani shiri da ake da shi na musamman in kana so ka sayi kaya ne ma wa iyalanka gabaki ɗaya. Wataƙila kana da mata, kana da yara, duk zaka idan gana wannan shago jimilla za a baka waɗannan kayan cikin kwanciyar hankali. In kana son kayan ma zama da cewa a shirye ne a ɗinke, duk za a ɗinka ma domin ganin cewa an biya maka buƙatar ka cikin kwanciyar hankali. Sabon abin da Alhaji na Allah AB Investment ya zo maka da shi kenan a daidai wannan gabar. Kana buƙatar lace ne na matarka, ko atamfa kake so, ko kana buƙatar wani material ne, ko a baya, ko wasu manya-manyan yadudduka kake buƙata na mata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment, in Allah da zaka samu dukkan abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. In kai namiji ne ma baka da aure, kana iya dangana, akwai gezina za a baka irin wanda kake buƙata, zaka kashe kala ka baza capacity cikin kwanciyar hankali. Akwai melles ƙwarai da gaske, akwai kuma yadudduka kowane iri kake buƙata, ba ma Najeriya kawai ba, a ko ina kake a faɗin duniya Alhaji da Allah AB Investment zai biya maka buƙata in dai wai zance ne na maganar sutura. Ka lalube shi kawai akan lambar wayarsa na WhatsApp cikin kwanciyar hankali 09070760182 ko kuma 09035418151, ko ka lalube shi akan lambar waya 09121226524 domin ganin cewar an biya maka buƙata cikin kwanciyar hankali in dai wai zance ne na maganar abin da ya shafi sutura insha Allah. To mu tsallake bayanai daga shagon Alhaji na Allah AB Investment a daidai wannan lokaci mu dangana sansanin Manchester City. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City shi da kansa Pep Guardiola ya fito ya bayani dangane da karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen. Bisa ga dukkan alamu rena Bayer Leverkusen ɗin nan yayi.
Amma sun shammace shi billahi lazi. Sun gwada masa cewa gobe idan zai fidda tawaga ya nazari akan ta da kyau kafin ya fidda jerin 'yan wasa da yake tunanin cewa za su iya taka tare da jerin kungiyoyi da kungiyarsa take tunkara a gasar cin kofin zakaru. Shi da kansa yake watakila sauye-sauye dai a cikin wannan wasa shine abin da ya ja wannan rashin nasara. Dan ya bayyana cewa tabbas jerin 'yan wasa da ya sauya sun kasance kamar ba su fahimci kansu ba a cikin wannan wasa. Dan shi ma da Pep ban da abin sa mutum 10 ya canja a tawagar fa. Mutum 10 ya canja a tawagar. Ya hutar da su Erling Braut Haaland, su Jeremy Doku da su Phil Foden da suka sha kashi a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. Wallahi na ga maka dukkan su ya hutar da su a cikin wannan kara. Ni abin ma mamaki ya bani. Mamaki ya bani. Duk da ka san me yanzu irin wannan lokaci da ya zama da cewa ana buga wasanni da yawa. Kana iya uzuri wa kowane mai horaswa ne saboda yanzu sun gane cewa lokaci ne da ya kamata su fara yin wannan sauye-sauye tun kafin ya zama da cewa abubuwa sun ɗauki ɗumi. Kwarai ku da gaske ka hutar da wannan ka ɗan canja wannan ka canja wancan, amma ka canja har mutum 10 a tawagar 'yan wasan ka, haba abin akwai abin mamaki a ciki. Akwai abin mamaki a ciki ƙwarai da gaske. Shi yasa shi ma karan kansa Pep din a hutun rabin lokaci ɗan wasa mutum uku ya sanyo a cikin wannan kara, wanda ya kasance karo na huɗu ya haka a matsayinsa na mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ya sako su ɗan wasa Erling Braut Haaland ɗin, amma ina lissafin duk bai yi ba, wanda tabbas ƙungiyar ta Manchester City karo na farko kenan da aka duke ta a gaban magoya bayanta cikin shekaru 7 a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Wasan bai musu kyau ba ko na minti guda na ga maka. Duk bayani da ake na cewa za su tashi tsaya, za su taka rawar gani a cikin jerin wasannin da ke tafe, suna iya taka tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, sai aka nemi a wasu aka rasa kawai. Ya ji Leverkusen a jikinsa wallahi. Wallahi tallahi na ga maka sun matse mar man gyaɗa, sun sa shi bacci cikin kwanciyar hankali. Amma tawagar 'yan wasan da Pep ya ɗiba ba. Umar Marmoush, ɗan wasa Oscar Bobb, Ait Nuri, Nathan Ake, John Stones duk suna ciki, Tijjani Reijnders. 'Yan wasa ne masu nagarta ba. 'Yan wasa ne masu nagarta da ya kamata ce sun yi abu fiye da wanda muka gani a cikin wannan kara. Amma wasan ta kasance ta yi sauƙi ne wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen ba. Dabara suka yi, ka san me, sun hana ɗan wasa wato Nathan Ake da shi da John Stones shiga cikin wasan ne gabaki ɗaya. Dan a kodayaushe idan ka lura za ga Patrick Schick da Christian Kofane ne ko menene sunansa, su biyu suna can gaba kodayaushe. Saboda sun san idan suka bar Stones da Ake suka shiga wasan to akwai matsala. Saboda za su ƙara mutane a tsakiyar fili, kuma tsakiyar filin ya zama da cewa an bar ɗan wasa Nico Gonzalez shi kaɗansa, sai kuma suka tara masa jama'a tsakiyar filin. Daga nan kawai sai zama da cewa sun buɗe ko ina ɓarara, sai abin da suka ga daman yi. Duk lokacin da City ta asarar ƙwallo, idan ka lura ɓangaren gefe da gefe a buɗe ke. Ƙwallon farko da suka zira namba biyu su ne zaro ƙwallo wa namba 3 Grimaldo ko zo su haɗu, shikenan fa ƙwallo a raga. Magana ya riga da ya kare. To sun riga sun san lissafin, sun zo da lissafin su a lissafe. Wannan sabon mai horaswar nasu Kasper Hjulmand gaskiya gyaro lissafi a cikin sassanin wannan ƙungiya. Wala Man City ma kullu hafi musiba, babu abin da suka gane na ga maka. Pep dai ya shiryo tsiyarsa kawai an binne ƙungiyar ta Manchester City a cikin wannan wasa, kuma shi ma bai gane komai ba. Wai a wasu wai ai bikin nasar wasan sa na 100 ne a sassan nake masa lokacin da ya bikin na 1000 da kuka zira ƙwallo nawa a ragar Liverpool baka ci komai ba, sai yanzu kake maganar biki. Ka dai nemi wanda zaka dora laifi, amma ba zaka dora Pep laifi muna ganin ka ba, wallahi tallahi ba zai ba. Ba zai ba. Pep mai horas da 'yan wasan Manchester City ya bayyana cewa tabbas laifinsa ne wannan rashin nasara gabaki ɗaya, kuma tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta rasa imanin ta gabaki ɗaya kamar da mai horas ya bayyana. Amma ka san me abin da muke manta ba magana kai a kodayaushe, yanayin rashin zura ƙwallo da City ba ta idan har Erling Braut Haaland baya cin ƙwallo. Wala in dai Haaland baya shan ball ba abin da suke. Duk wasannin da suka yi rashin nasara banda kara da Brighton duk bai zura ƙwallo ba. Karawansu da Tottenham babu ƙwallon saraga. Karawansu da Aston Villa bai ci ƙwallo ba, ko ba wanda ya ci bayan shi. Ga wannan wasan da suka murza, karawansu da Newcastle United sun ci ɗaya a shiriritar su da hariya, amma bai ci ba kuma kaga ba su yi nasara ba. Wannan wasan ya buga minti 20 ne ko 30 shi ma bai ci ƙwallo ba, City ta sha kashi a cikin wannan wasa. Dole fa bai samu fita, in ba haka ba babu yadda za a iya takara wajen lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da irin waɗannan jerin ƙungiyoyin gabaki ɗaya. Wallahi na gama akwai rikici a gaban su a daidai wannan lokaci. Kai Man City sun sha wuya, shine kawai abin da zan ga maka. City sun sha a wasan da dukkan mu muka yi tsammanin cewa za su samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen cikin kwanciyar hankali su kuma kwashi maki tare da suka kansu a mataki mai kyau. Duba da cewa kafin wannan kara in baka manta ba annan muka bayani cewa Pep ya ce wannan wasa ya kasance ɗaya daga cikin wasannin ƙarshe guda biyu da suke da shi ne a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a wannan kakan wasannin rukuni. Yace in sun ɗebi maki 6 duk abin da suka samu karawa da Real Madrid da Bodo Glimt tabbas zai ƙara ne akan abin da suke da shi, kuma suna iya ƙarƙare a cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi takwas na farkon.
Amma yanzu sai dai takwas na farkon nan suna masa kallon nesa nesa ne tukuna gaskiya. Dan lissafin bai kyau ba ko na minti guda wa mai horoswa Pep Guardiola da togar 'yan wasansa a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance ko shakka babu a cikin sassanin wannan ƙungiya ta Manchester City wacce take gwagwarmaya halin yanzu. Rashin nasara bi a jere kamar manyo. Birnin Manchester fa wannan kakan sai an haɗa da addu'o'i da salloli da salati tare da ruqiya ko shakka babu. Allah kyauta. Allah kyauta. Akwai wasanni ranar Laraba ba, akwai wasanni ko shakka babu a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Bari mu dubi wasannin, amma uku kawai za mu ɗauka a cikin su. Kamar yadda ka sani, jerin manyan ƙungiyoyi guda uku da muke da su a kodayaushe muke bibiyar su a wannan shafi a daidai wannan gabar. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Pafos 6:45 za ta tunkari Monaco a wannan gasa na cin kofin zakaru. Copenhagen da Kairat Almaty a daidai wannan lokaci, yayin da ƙarfe 9 Olympiacos da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, Sporting Lisbon da Club Brugge, yayin da Eintracht Frankfurt za ta barje gumi da Atalanta. Liverpool da PSV Eindhoven a wannan gasa. Atletico Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan, sai karawar PSG da Tottenham, tare da wasa da Arsenal za ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Alhajin Allah, akwai ɗiban yan kallo. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal karawanta da Bayern Munich na gama. Za a ɗebi 'yan kallo a cikin wannan kara ko shakka babu, za a yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini ko shakka babu, za kuma tabbas a yi abin da ya dace tare da ba mara kunya. Eh kwa, kasan wannan bayan da duk manyu ne babu za cikin wannan bayanin duka da ake fa. Wallahi na gaba duk kowa na nan da su kadai. Har su Newcastle da suke zuwa ana doke su. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal karawanta da Bayern Munich zai kasance wasa ne na saman teburi a daidai wannan lokaci a wannan gasa na cin kofin zakaru. Jerin ƙungiyoyin guda biyu sun lashe wasannin su gabaki ɗaya. Amma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern ta fi zura ƙwallaye, shi yasa take gaban Arsenal a saman teburin wannan gasa na cin kofin zakaru. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ita ce a gida a wannan kara. Filin wasa na Emirates, wanda wannan kakan wasan ba su ɗanɗana rashin nasara ba ma ko na minti guda a wannan filin wasa gabaki ɗaya. Ƙwallo nawa ma aka zira musu shine abin da zaka fara tambaya kafin ka magana shin sun yi rashin nasara ko ba su yi ba a wannan gasa na cin kofin zakaru ko ma a dukkan gasanni gabaki ɗaya. Sun samu nasarori a wasannin su huɗu duka, sun zira ƙwallaye 11 tare da fafata wasannin duka, ba a kuma zira musu ƙwallo ko na minti guda ba a wannan kakar a gasar cin kofin zakaru na ga maka. Kai, Arsenal tun da ta dawo gasar cin kofin zakaru a shekara ta 2023 ta fafata wasanni gabaki ɗaya ba tare da an zira musu ƙwallo a gasar ta cin kofin zakaru a gida ba, kamar yadda bayanai suka nuna wasannin rukuni duka da suka fafata. Kai ka san me ka buga wasanni a gidanka tun shekara ta 2023 zuwa shekara ta 2025, shekara biyu a zira maka ƙwallo guda ɗaya tak a gida. Kai ko Madrid da suke takamar su ne suke da mallakin gasar cin kofin zakaru ba su da irin wannan tarihi. Billahi lazi, tare gida iya tare gida, kayan aiki iya kayan aiki na ga maka. To ta ina zaka iya tare irin wannan ƙungiya a gasar cin kofin zakaru? Kuma ba sa karawansu da Tottenham ya nuna mana cewa ba wai magana ce ta bugun kusura ko ta bugun tazara ba. Zunzurutun ƙwallon idan za a buga ta, Arsenal ta kama musu birki, matsala ne gagaruma. Tottenham da me suka zo? Ƴan wasan baya mutum biyar suka zo suka ɗakin. Mai horaswa Thomas Frank ya zo ya tare gidansa. A ƙarshe mai faru? Kar ma yi labarin. Shine rufin asirin su kawai na gama. Kar ma a faɗi ga abin da ya faru takaman mai guda ɗaya a cikin wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a daidai wannan lokaci. Amma wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern kana iya cewa shine gwaji mai kyau da ya dace da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan kakan wasan, musamman a gasar ta cin kofin zakaru. Duk da ita Bayern ba za ta iya kallon mata ce tana tare gida kamar yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal take tarewa ba, amma in dai maganar zira ƙwallo ne, haɗa damammaki, bala'i da 'yan wasan gaba suke baya ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich. Duk da idan ka kalli togar za ka ga cewa babu ɗan wasa wato Luis Diaz a cikin wannan kara da Arsenal za ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich din, sakamakon cewar ɗan wasan an ba shi jan kati a karawansu da PSG. Amma fa duk da haka, wallahi babana, akwai kayan aiki na ga maka. Akwai kayan aiki ko shakka babu. Serge Gnabry yana iya kasancewa a shirye domin tunkarar tsohuwar ƙungiyarsa ta Arsenal a daidai wannan gaba. Ga Michael Olise kamar da ka sani, wanda ƙarshen makon da ya gabata ina ga Wolfsburg ne ko suka zo da taurin kai. Wolfsburg ne ina ga suka zira ƙwallaye biyu kafin hutun rabin lokaci ne ko a cikin minti 17 kai suka zira biyu. Dan wasa Michael Olise shi kaɗai ya fito da ƙwallo biyar a cikin shidan da suka zira. Shi kaɗai ya fito da ƙwallo biyar. Na ce kaji bai dan bala'in na. To ƙwallo biyar ta fito daga hannunka, ka ai ka zama Gwaska kenan. Na ga maka suka dawo wannan wasan suka yi nasara da ci 6-2 kamar yadda bayanai suka tabbatar a karawan da suka a gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus. Wannan kakan wasan har yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich kunnen doki ɗaya tak tai A gasar cin kofin Bundesliga da ma gasar cin kofin zakaru gabaki ɗaya. Karawansu da Union Berlin da suka tashi 2-2 a wannan wasan da suka fafata. Kuma gashi a duk lokacin da suka zo filin wasa na Emirates, idan har zamu tafi da tarihi, ƙungiyar tana taka rawa a cikin wannan wasanni da take fafata. Don wasanni biyar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din bata samu damar wato yin nasara akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich ba. Nace to ai shikenan, komai akwai farkon sa kuma komai akwai ƙarshen sa. Wannan kara dama ce mai kyau ga Arsenal. Duk wannan tarihi da aka yi shi babu mai horaswa Mikel Arteta a cikin sassanin wannan ƙungiya. Kuma ka san me, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern ɗin ko ƙwallon da aka zara mata guda biyu karawansu da suka yi a ƙarshen makon da ya gabata duka daga bugun kusurwa ne kwana. Daga nan duk aka zara musu waɗannan ƙwallon raga. Yasa Arteta da aka tambaye shi ma karawansu da Tottenham yace wala shi bai ma ji daɗi bane baki ɗaya da Arsenal ɗin bata zira ƙwallo a bugun kusurwa ba ma ko bugun tazara. Yace ka ji ɗan duniya. Yace shi bai ji daɗi ba saboda yana so ya zama da cewa ƙungiyar ta Arsenal tana amfani da waɗannan damammaki a bugun kusurwa da bugun tazara. Yace to yanzu kan shikenan. Amma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal wannan gwaji ne mai kyau a gare ta. Kaji fa babu Gabriel amma ba wanda yake zancen sa ma gabaki ɗaya. Magalhaes ba wanda ma yake zancen sa gabaki ɗaya saboda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tana da isassun kayan aiki na ga maka. Hai babana, ka kashe kuɗi ka sai abin da ranka yake son kana da kuɗi, ka ji daɗin kuɗinka. Wallahi ka ji daɗin kuɗinka, kai duk abin da za ka yi da su saboda su baka kwanciyar hankali. Wallahi kai adda Allah sa ka samu wannan kamar yadda Arsenal yanzu hankalin sa kwance yake. Damuwar me suke da shi? Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya bayyana cewa Victor Gyökeres tare da ɗan wasa Kai Havertz suna iya kasancewa a shirye domin tunkarar wasan ƙarshen mako da Arsenal za ta murza, inda ya tabbatar da cewa Gabriel Jesus shiko saura kiris ya da sansanin wannan ƙungiya a cigaba da fafata wasanni da shi a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. To za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Yanzu ga suka biyu karama in sun ci, za ga suka biyu direban tirela in sun ci. Ni na baban Gumera ne kan bari zan neme shi mu gani ina ya shiga kwana biyu. Shugaban gwawa ya ma fata. Bari za mu cikin su baki ɗaya. Sarkin yaƙin Arsenal ne Yusuf ya ji ya shiga wani ƙauyen sa kawai ya kwanta. Wai a bashi abin da zai kalli ƙwallo ka ci ba. Da ka tashi mallam ka shiga gari da nabi ka tashi maza maza tashi tashi tashi. Tashi maza ka ji ga maka ka tashi ka shiga gari ka je kalli ƙwallo. Shine rufin asirinka a daidai wannan lokaci tunda Gyökeres baya nan, amma fa tabbas ƙungiyar ta Arsenal ba ta tsoro. Ebere Eze yana nan hankalinsa a kwance ke, Leandro Trossard, Bukayo Saka duk dai babu abin da ya damu ƙungiyar sai dai maganar kawai kanshi warin jini da suke ji duk wanda ya zo kusa da su hanya ne kuma nama ne. Za mu jira mu ga wannan kara da Bayern Munich. Bayan ma tabbas zaman kanta take a gasar cin kofin Bundesliga tana bala'i kamar da alƙalkaji alƙalmar ƙididdiga irin rawar da suke takawa. Za mu jira mu gani. Ka san me, yanzu mu nausa karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Olympiacos kafin mu karkare ta a birnin Merseyside karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSV Eindhoven. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Olympiacos ita za ta karɓa ƙungiyar Real Madrid a ƙasar Greece kamar da ka sani. Real Madrid za ta shiga yaƙi na ganin cewa ta samu nasara karo na farko a ƙasar Greece a filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Olympiacos kamar yadda bayanai suka nuna. Abin ya bani mamaki da naga ashe akwai wata ƙungiya yanzu haka a gasar cin kofin zakaru da Real Madrid ta tunkari wannan ƙungiya amma ba ta taɓa samun nasara a filin wasan wannan ƙungiya ba. Olympiacos a gasar cin kofin zakaru gwagwarmaya take. Kwarai ku da gaske, saboda wasannin da ta fafata guda huɗu kunnen doki ne guda biyu da rashin nasara guda biyu daga wasanni guda huɗu da suka fafata. Suna mataki na 31 a wannan teburi na gasar cin kofin zakaru inda suke da maki biyu kacal kamar da bayanai suka nuna. Ga rawar gani da suke takawa kuma a gasar cin kofin league ɗinsu na cikin gida a can ƙasar Greece inda suke saman teburi sun ba da tazarar maki biyu ga ƙungiyar da ke mataki na biyu da makinsu 28 kamar da bayanai suka nuna. Kwarai ku da gaske, amma fa ba su taɓa rashin nasara akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a filin wasan su ba kamar da bayanai Madrid ba ta taɓa doke su a wannan filin wasa nasu a gida ba. A wasannin su guda uku da suka gabata a cikin huɗu a ƙasar Greece ɗin, wasannin gabaki ɗaya sun ƙarƙare ne a matakin kunnen doki tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. Don haka dama ce ga Xabi Alonso da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid na su kafa tarihi a wannan wasan ina gama. Billahi lazi kuwa. Amma matsalar ita ce yanzu haka Real Madrid ɗin ba ta mataki mai kyau. Ba ta mataki mai kyau na kwanciyar hankali da za su iya kallon wannan wasan su ce to shikenan bari mu je kawai mu kafa tarihi mu doke wannan ƙungiya mu ci gaba da taka rawa a matakin da muke taka rawa. Matsalan shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid yanzu haka akwai alamomin tambaya kan ababe da dama a cikin sansanin wannan ƙungiya har ma da makomar mai horaswa Xabi Alonso. Alonso ya gana da manema labarai, doguwar tattaunawa da manema labarai a shirin Real Madrid na tunkarar wannan wasan. Tabbas an masa tambaya na cewa shin tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid suna fuskantar ƙalubale wajen fahimtar saƙon da ke isa musu ne, yake ko na minti guda. Babu wannan zancen ko na minti guda. Ya bayyana cewa tabbas suna tattauna kan ababe daban-daban kuma yana gaya musu kullum abin da yake so 'yan wasan su a cikin filin wasa, kuma ya bayyana cewa a kowane wasa idan ya zo bambancin ɗan kaɗan ne Daga wasan da ya gabata, kamar da mai horo sun yi bayyana, ya ce amma a ƙarshe ma gabaki ɗaya magana ce ta zallan zunzurutun ƙwallon ƙafa, don haka ba wani dogon zance ba ne na wahalar da kai, kamar da mai horo sun ya bayyana a daidai wannan lokaci. Mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, an bayyana cewa yanzu haka akwai jerin 'yan wasa wanda kamar da ka sani ba sa jin daɗin yanayin da ke tafiyar da abubuwa a cikin sassanin wannan ƙungiya, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kwarai ku da gaske, idan baka manta ba kenan. To, yanzu akwai wani rahoto da ya fito wanda an fidda jadawalin waɗannan jerin 'yan wasa waɗanda suke jin daɗi da ma waɗanda ba sa jin daɗi. Waɗanda suke jin daɗi dai an bayyana Dean Huijsen, Alvaro Carreras wanda tare suka gana da manema labarai a shirin tunkarar wannan kara, Thibaut Courtois mai tsare ragar ƙungiyar ta Real Madrid, Arda Güler wanda ka sani dama wannan mulkin su ne, da kuma Kylian Mbappe gwanin dan wasan gaba wanda yake zira ƙwallaye wa mai horaswa Xabi Alonso babu dare babu rana a cikin sassanin wannan ƙungiya. Wanda ba sa jin daɗin sai na ga maka su ne, ka san jagoran sa ai Vinicius Junior ba shine kan gaba, ga dan wasa Federico Valverde, ga dan wasa wato menene sunansa a daidai wannan lokaci a cikin sassanin wannan ƙungiya, dan wasa Endrick, ga Brahim Diaz a cikin sansanin wannan ƙungiya ta Real Madrid kamar da bayanai suka tabbatar, ga kuma Ferland Mendy dan wasan baya a cikin sansanin wannan ƙungiya tare da Rodrigo gabaki ɗaya, kamar yadda bayanai suka nuna a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Nake to dukan ku in kun ji daɗi ma dan kanku, in ba ku ji daɗi ma dan kanku, zance guda ɗaya shine ba Alonso kuke buga wasa ba, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kuke buga wasa, shikenan zance kenan kawai. Amma ƙwallon kafan zamani an canja ta yanzu. Dan ƙwallo zai ci ai mai horaswa ne shi ne yake aiki, dan haka shi za a buga wasa, ba wani mai sunan mai horaswa ne a gabajin gaban rigan ka. A to shine dai an bayyana cewa yanzu Real Madrid duk da wannan hauragiyar da ake gabaki ɗaya ba ta da shirin sallaman mai horaswa Xabi Alonso, amma sako guda ɗaya da suka ba wa Alonso da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid gabaki ɗaya shine sun bayyana musu Alonso shine oga, Alonso shine Gwaska a cikin wannan lissafin gabaki ɗaya, kuma shine jagorar abin da suke ƙoƙari a halin yanzu. Don haka suna ba da cikakkiyar goyon baya 100% ga dukkan wani hukunci da wannan mai horaswa zai yanke a matsayinsa na mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ya ce to ai kaji shikenan, magana riga da ya kare. Kwarai ku da gaske Alonso an bayyana cewa yanzu haka shi ya yi imanin cewa duk wani abu mai kyau musamman a zamanin yanzu yana buƙatar lokaci kafin a yi shi, amma Real Madrid ta gaya masa tana buƙatar martani na yanzu yanzu na ganin an shawo kan matsalar da ake ciki a halin yanzu. Abin da bayanin suka nuna kenan, shi da kansa Alonso ya faɗa ce yanzu haka Madrid tana buƙatar ɗanɗanon nasara ne a daidai wannan lokaci saboda su farfaɗo daga gwagwarmayar da suka tsinci kansu, kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Yace tana da nagartan a cikin togarsu duk za su irin wannan abin cikin kwanciyar hankali. Kwarai ku da gaske. An masa tambaya kan maganar tafiyar da 'yan wasa a cikin sansanin wannan ƙungiya a ɗakin canja kaya. Yace tabbas wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci, kamar yadda dabarar wasa ke da muhimmanci, kamar da salon wasa ke da muhimmanci. Ina ganin Isa Muhammad guda biyu, ɗaya a ƙasar Turkiya, ɗaya a ƙasar Senegal, ɗaya ɗan wasan Generation Foot, ɗaya tsohon ɗan wasan Kaduna United. Ina ga ya buga Kaduna United wannan. Sun saka ni a gaba akan lamarin Xabi Alonso nan. Kallon su kawai nake duka. Ina kallon su ne ɗaya bayan ɗaya. Wallahi tallahi matsalar ni ba ni da lokacin da zan zauna a rayuwa na in yi zance yanzu shine damuwa na. Yadda ƙwallon nan ya da yanzu nema na ake ina ga maka wuri wuri saboda in yi magana ƙwallo. Tsabaragen na shiga uku. Ana kusan daina ɗaukan wayan mutane ne ma gaba ɗaya. Billahi za a neme ni kawai a rasa, zan tafi wani hutu ne. Laraba hutu ya kamata yi amma wallahi Laraba dole na fita. Dole na yanzu kuma gashi na kai ƙarfe 3 ido na biyu. Ina ta wannan surutu kuma duk inda ƙarfe 8 sai 7 na fita daga gida. To ya zan yi? Sai za ni tashi rashin lafiya nake shan wahala. Wallahi na ga maka babu kuma wanda yake kallo na yanzu, ba wanda ya san me nake balle a ce ban kai zauna ka huta. Ka bari kawai abubuwan sai hankali, amma to ya muka iya. Wallahi tallahi kuma a ƙarshe ma duk mutuwa za a yi. Allah ya ji kanmu gaba ɗaya. Mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci tabbas wato horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid yana buƙatar ababe da dama kamar da ya tsammani. Yace tabbas abin akwai gajiyarwa, amma na bayyana cewa dole ne ka sama kanka hanyar da zaka bi domin ganin cewa ka zauna da wannan abin ya bi jikinka. An masa tambaya dangane da maganar wahala da yake sha kan maganar tafiyar da jerin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ya ce tabbas 'yan wasan suna buƙatar ababe da dama kuma ƙwararrun 'yan wasa ne kamar da mai horaswa ya bayyana. Ya bayyana cewa kowane mai horaswa yana fuskantar irin wannan ƙalubalen a duk lokacin da ya dangana manya-manyan ƙungiyoyi irin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci matakin da ta tsinci kanta a halin yanzu ba shine zai sa ta sauya dangane da abin da take son yi ba. Ya bayyana cewa sakamakon wasanni ba shine zai sa abin da zai tilasta musu tsallake akan matakin abin da suke ƙoƙarin cimma a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid domin ganin cewa sun koma wani abu daban kamar da mai horo sun yi bayyana ba.
Alonso ya bayyana cewa a kodayaushe a kullum suna magana da shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Florentino Perez tare da Jose Angel Sanchez wanda shine daraktan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kamar yadda ya bayyana. Yace babu wani tashin hankali a tsakaninsu, babu wata gwagwarmaya a tsakaninsu, abu guda ɗaya da ya sani kawai shine komai yana tafiya cikin kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin sassanin wannan ƙungiya. Na ji mamaki da na ga ba masa tambaya kan Vinicius Junior ba. Kwarai ko da gaske ban ga an masa tambaya ko guda ɗaya kan ɗan wasa Vinicius Junior na ƙungiyar ta Real Madrid ba, amma ka san me, da na zauna na karanta bayanan da ya gabaki ɗaya wa manema labarai dangane da al'amarin Real Madrid ya burge ni. Wallahi ya burge ni, wannan ya nuna ɗabi'a da kuma ɗa'ar mai horaswa babba. Bai yi wani abu guda ɗaya wanda zai zagi wani ɗan wasa ko ya bada wani martani kan wani ɗan wasa ba. Ya kara tawagar 'yan wasansa da kyau a cikin wannan gana da ya da manema labarai, kuma ya mai da hankali kan maganar tawagar ƙungiya, tawagar ƙungiya, tawagar ƙungiya suna mummunar mataki, suna ƙoƙarin farfadowa shikenan. Babu wata tambaya da aka yi masa wanda ya ba da ansar da ma kai tsaye. Duk bayanan ansoshin da ya bayar ansoshi da na dabara da kuma ƙwarewa. To shi dai Buhari Lawan ya ce in aka kuskura aka kori Xabi Alonso to zai watsar da al'amarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kuma a rasa ma za a kori Alonso a kansa sai dan wasa Vinicius Junior ce Allah ya sauke. Yace to ka gani dan wasan da ba zai sha ma ƙwallo 20 ba ka kori mai horo su a kansa ma aikin banza kai wallahi. In ga ma gaskiya kenan. A tun da kaga Mbappe ya shiru to kowa shiru ya kamata yi. Wallahi shiru kowa ya kamata yi saboda shi ne mutumin da yake shan ƙwallo ma yana jan ragabar tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Amma wannan rikicin da ake babu maslaha a cikin ta. Ko na minti guda ba za ta taɓa, in an samu maslaha ma ta ƙarya ce wallahi ba za wannan rikicin ba za ta taɓa samun maslaha ba. Yasa kawai gwanda Vini ya tafi. Yau kuma bari in baka samu nasara ko Xabi Alonso ba, zan zo in nemi su Isa Muhammad ɗin nan guda biyu sun sani a gaba, zan zo in neme ku. Yau kar ku damu, zan nemi lokaci ko ranar Alhamis zan iya fasa live saboda mu yi magana da ku. Wallahi tallahi sai in fasa, sai ai magana da ku ko shikenan ba tare da ɓata lokaci ba. Kai mu karkare ta a karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSV Eindhoven a wannan gasa na cin kofin zakaru. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool za ta karɓa kuncin PSV Eindhoven a filin wasa na Anfield a gasar cin kofin zakarun ta nahiyar Turai. Liverpool dai ana iya cewa wani ƙaramin gidan biki ne nan ma gaskiya. Yanzu Anfield din ma da ya zama gidan biki. In kana buƙatar shinkafa na gidan biki irin da ɗan nama ɗin nan guda ɗaya haka za a saka maka da ɗan kaza wataƙila da ɗan su wani kabejin ka haka da su ɗan karas. Ka je Anfield ko za a baka. Wala za a baka. Saboda an musu 3-0 a wajen gida ma sun kai ziyara. Sun da gida ma 3-0 aka ƙare musu. Duk su kaɗai. Kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace a wannan filin wasan da suke takama da shi a nan sun musu 3-0. To kuma sai ne abin da ya riƙe 3-0 uku da ai ya ma musu yawa 3-0 ai. Wallahi talla gasa a mataki na 12 a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar gida. Yasa ni ba ni da tabbaci ko na minti guda na cewa za su iya ba da wani martani mai kyau ma a dangane da wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt kun ce PSV. Ba ni da tabbacin gawa gaskiya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool babu wani abu da za ka gani a tawagar ka ce gashi yana faruwa. Tara gida ba sa iyawa. Har yanzu da ƙwallo ba sa iya kaiwa balle ma su zara ƙwallon raga. Ya ajiye ƙwallo a tsakiyar filin wasan a buga ta ba iya shi suke ba. Ba sa kuma ba sa ma mai kara. Duk da a gasar cin kofin zakarin tarihinsu ya sha bamban da abin da ake bayani a gasar cin kofin Premier. Dan a wasanni guda huɗu da suka fafata sun yi nasara a guda uku daga cikin waɗannan wasannin kamar yadda bayanai suka nuna. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin a daidai wannan lokaci wasannin ta guda bakwai da ta fafata da wato PSV Eindhoven ta yi nasara a biyar daga ciki kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma wannan kara shine mafi ɗumi a cikin su sakamakon matakin da ƙungiyar ta Liverpool take ciki a halin yanzu a gasar cin kofin zakaru da ma sauran gasanni gabaki ɗaya. Ga ita PSV tana kan ganiyar ta halin yanzu. Dan wasa 11 kenan ba a doke su ba a dukkan gasanni kamar da bayanai suka nuna. Amma duk da wasanni da suke fafata su a gasar cin kofin zakarun akwai rudani a cikin su. Nasara ɗaya, kunnen doki biyu, rashin nasara ɗaya. Sun zira ƙwallo tara, an zira musu bakwai. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ko ƙungiya ce wacce ma ko ma me kake zaka iya cin su. Ba in ka ga dama ka buga wasa 20 a cika. Damar ka tana kan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool zaka doke su. Wallahi na ga maka zaka doke su cikin kwanciyar hankali ma ba tare da ka sha wuya ba. Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ya bayyana cewa Liverpool ya kamata ta mai da hankali da kyau domin ganin cewa ta tara gida a matsayin ta na ƙungiya kamar yadda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest suka yi kamar yadda mai horas sun ya bayyana. Yake Nottingham Forest sun fi su kwarewa wajen nuna tara gida da dukkan wani lissafi da suka a cikin wannan wasa a cewar mai horas Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Ya bayyana cewa ƙwarin gwiwa ba matsala bace ko ta minti guda ga tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din a halin yanzu. Inda ya bayyana cewa shi yana kallon su a sansanin atisaye kuma tabbas idan ka kalli yanayin wasanni da suke buga ka san cewa wato ƙwarin gwiwa ba matsalar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ba ne a cewar wannan mai horaswa ko shakka babu. Slot ya bayyana cewa wannan kakan wasan ta kasance abin da shi har yanzu bai ma yarda da shi ba.
Ya kasance abinda ya shammaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ne gabaki ɗaya, kamar da mai horaswa ya bayyana ce ko shi bai tsammanin Liverpool za ta tsinci kanta irin wannan mataki ba a cewar mai horaswa, amma ya ƙara jaddada cewa alhakin gabaki ɗaya na kansa na rashin taka rawar gani da gwagwarmaya da ƙungiyar take a halin yanzu. Yace amma suna aiki tukuru domin ganin cewa sun shawo kan al'amura kamar da mai horaswa ya bayyana. Liverpool da yanzu rahotanni sun bayyana cewar ƙungiya ce wacce take nazari na ganin ta cefano sabbin 'yan wasa a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Na ce tufa tun kafin aje ko ina, kuma ka san mai rudani ne ma lissafin, saboda an bayyana cewar yanzu lissafin da suke shine suna ƙoƙarin cefano 'yan wasan gaba ne, suna kallon 'yan wasan gaba, musamman ɗan wasan gefe wanda zai kawo musu abubuwan alfanu daga zarar ya zo sansanin wannan ƙungiya. Ana ta bayani kan ɗan wasa Anthony Semenyo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Bournemouth. An bayyana suna kallon 'yan wasan gaba gurbin lamba 9, suna kuma kallon 'yan wasan baya ɓangaren tsaron baya ta tsakiya. Ba su yi maganar tsakiyar biyu ba. Wannan ne suka samu babbar matsala wallahi. Ai yanzu Liverpool abin da ya kamata su fara saya ɗan wasan tsakiya ne wallahi, kuma ɗan wasan Adam Wharton zai kawo musu sauƙi dangane da dukkan ƙalubalen da suke fuskanta daidai wannan lokacin. Idan har sun sayi shi fa kenan. Idan har sun sayi shi kenan. Yau saboda yanzu asirin Gravenberch ya toro, McAllister ya ƙare, ya buga ƙwallo ta yi mar yawa, ya tsufa tun kafin a ji ko'ina. Wallahi tallahi. Dominic Szoboszlai kuma shi bai ma san ma menene yanzu abin da ake so a Liverpool ba. Biyu ake so ya buga, uku ake so ya buga, biyar da shida, shi kansa ma bai san me ake so ya ba. Amma Liverpool sun ce a su 'yan wasan gaba suke so, sun sai Ekitike miliyan nawa? 95, sun siyo Isa 120, amma duk da haka 'yan wasan gaba suke son saya. To ku siyo 'yan wasan gefe ma, ana ta maganar 'yan wasan gefe, 'yan wasan gefe. Ga Cody Gakpo na nan, ga Mo Salah na nan, ko Salah zai da benci ne. Kuna da shi benci, kuna da shi benci, mun barku. Mun raba lafiya. Kai, ni ma bari mu rabu lafiya daidai wannan gaba. Halin a daidai wannan gaban na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.